Assalamu alaikum masu sauraro daga wannan tasha mai albarka. Yau kuma in Allah ya yarda za mu kawo muku shiri ne akan fa'idar tazargade ga lafiyar ɗan adam. Bahaushe ya daɗe yana amfani da tazargade wajen maganin mayu da zazzaɓi da dai sauran cututtuka don samun waraka. A inda yake turarenta da kuma mutsukata ko jiƙata da ruwa a sha da dai sauran nau'o'in sarrafawa da yake mata don samun fa'idarta. Masu bincike da masu ilimi akan sarrafa magunguna, cikin ikon Allah su suka samu nasarar shigo da wannan ɗan itace ko ganye ƙasar Najeriya shekaru da dama da suka shuɗe. Aƙalla masana suna harsashen cewa Bahaushe ya fara amfani da tazargade shekaru 200 da suka shuɗe. Gwamnati kuma takan iya amfani da tazargade don samar da maganin malaria, wato zazzaɓin cizon sauro. Tazargade, wacce a kimiyyance ake kiranta da suna Artemisia absinthium, kuma an fi samunta a arewacin Najeriya. Za a iya amfani da tazargade wajen yaƙar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Ana noman tazargade a ƙasar China da wasu sauran ƙasashen duniya don yin amfani da ita ta fuskoki masu yawa don samun waraka daga cututtuka. Ga yadda ake amfani da tazargade don magance cutar malaria, wato zazzaɓin cizon sauro. Na ɗaya, da farko dai mutum zai samo kofin shan shayi. Na biyu, sai ya samo ruwan zafi, musamman tafasasshen ruwan zafi. Na uku, sai ya zuba ruwan zafin a cikin kofin. Na huɗu, sai ya samo tazargadensa ya zuba a ciki. Na biyar, sai ya samo lemon tsami ya matsa a ciki da kuma ɗan zuma daidai misali. Na shida, sai ya ɗan bar shi ya huce zuwa minti 5 ko 10. Na bakwai, sai ya rinƙa kurɓa kamar ana shan shayi, yara ma akan iya ba su. Na takwas, za a rinƙa sha sau uku a rana har kwana 2 ko 3. To insha Allah za a rabu da malaria, da fatan masu sauraro za a rinƙa gwadawa. Mun gode, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Ku huta lafiya.